Inda za mu karanto muku labaran duniya. Da farko ga kaninsu. Za ku ji batun rage wa'adin shugaban ƙasa. Haka kuma muna ɗauke da bayani akan rufe makarantu a arewacin Najeriya. Sai kuma batun kubuto da Indiyawa daga hannun 'yan bindiga a kudancin Najeriya. Shugaba Buhari ya ba da umarnin buɗe iyakokin kan tudu guda huɗu. Waɗannan da ma wasunsu za ku ji a cikin shirin duniyar labarai na yau. Sunana Isa Sani Randawa, nake cewa ku biyo mu sannu a hankali. To madalla, yanzu ga labarin bi da bi. Gwamnatin shugaba Buhari za ta kawo ƙarshen yunwa nan da shekaru 5 masu zuwa. Mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo ya fito da tsarin NMFPAN. Idan aka yi amfani da tsarin nan, ana sa ran yunwa za ta ragu a Najeriya. Gwamnatin tarayya za ta ɗabbaka wannan manufa tsakanin shekarar 2021 zuwa shekarar 2025. Majalisar Kula da Cin Abinci Mai Lafiya a Najeriya ta amince da wani tsari na shekara 5 da aka fito da shi domin maganin yunwa a ƙasar nan. Mai girma mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo, wanda yake jagorantar wannan majalisa, ya amince da tsarin na NMFPAN na shekarar 2021 zuwa shekarar 2025. Manufar National Multisectoral Plan of Action for Food and Nutrition zai yi yaƙi da ƙarancin abinci mai lafiya da gina jiki daga shekara mai zuwa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar da umarnin buɗe wasu iyakokin kan tudu guda huɗu. Ministar kuɗi ce ta sanar da hakan yayin tattaunawa da manema labarai bayan kammala taron FEC. Iyakokin guda huɗu dai da za a buɗe su ne kamar haka: Illela a jihar Sokoto, Mai Gatari a jihar Jigawa, dukansu a arewacin Najeriya. Sai kuma iyakar Seme da ke jihar Legas yankin kudu maso yamma da iyakar Mfun da ke yankin kudu maso kudu. Jihohi biyar na arewacin Najeriya sun rufe makarantunsu bayan sace ɗaliban sakandaren Kankara, lamarin da ke ƙara nuna matsalolin tsaro a yankin. Rahotanni daga arewacin Najeriya na cewa makarantu da dama a yankin za su rufe har zuwa wani lokaci bayan sace sama da ɗalibai 300 na makarantar sakandare da ke Kankara a jihar Katsina. Yanzu haka akwai dai akalla jihohi biyar da suka rufe makarantunsu, sun kuma umarci iyayen yara da makarantun kwana da su kwashe yaransu, ciki har da jihar Katsina da abin ya faru, da jihar Zamfara da ke makwabtaka da ita, sai jihar Kano da Jigawa da kuma Kaduna. Kwamishinan ilimin jihar Zamfara Ibrahim Abdallah ya ce suna da makarantu 10 da ke cikin hatsarin waɗannan mahara. Ya kuma ce hakan ne ya bar su da rashin zaɓi face su kulle makarantun. Ƙungiyar Boko Haram da ke gwagwarmaya da makamai ta ɗauki alhakin sace ɗaliban na Kankara, wanda dama ta ce karatun Boko haramun ne a Musulunci. An kuɓutar da wasu Indiyawan nan da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a birnin Ibadan na jihar Oyo da ke kudancin Najeriya. A ranar Larabar da ta gabata aka sace su kafin su samu 'yanci a ranar Talata. 'Yan sandan Najeriya sun ce sun yi nasarar 'yanto Indiyawan nan biyu da aka yi garkuwa da su a yankin kudancin ƙasar a makon jiya. Wani mai magana da yawun rundunar sojin yankin, Olugbenga Fadeyi, ya ce an yi musayar wuta tsakanin 'yan bindiga da jami'an tsaro, inda har soja guda ya yi rauni a lokacin da aka yi ƙoƙarin 'yanto Indiyawan. Ya ce an gano gawarwakin wasu mutane biyu a cikin daji bayan da ƙura ta lafa, amma ba tare da ya yi ƙarin bayani kan asalinsu ba. An kama su ne a birnin Ibadan a ranar Laraba da ta gabata. Ɗaruruwan Indiyawa dai na ci gaba da rayuwa a kudancin Najeriya duk da haɗarin faɗawa hannun 'yan bindiga da ke kama jama'a, musamman 'yan ƙasashen waje, suna neman kuɗin fansa. A arewacin Najeriya kuwa, iyaye na ci gaba da zulumi bayan garkuwa da aka yi da 'ya'yansu daga makarantar kwanan nan da ke Kankara a jihar Katsina. Kawo yanzu dai babu labari game da halin da suke ciki, face ikirarin ƙungiyoyin Boko Haram na cewa ita ta yi garkuwa da ɗaliban su ma sama da 300. Galibin jama'ar Liberia ta nuna goyon baya ga yunkurin shugaba George Weah na rage wa'adin shekarun da shugaban ƙasa ya kamata ya yi akan kujerar mulki. Sakamakon da aka fara fitarwa na ƙuri'ar ra'ayin jama'a a ƙasar ne ya tabbatar da hakan.
Nan da 'yan makonni masu zuwa ake sa ran samun kammalallen sakamakon zaɓen. Sai dai kuma a gefe guda wasu sun fara nuna damuwarsu kan kada shugaba Weah ya yi amfani da gyaran tsarin mulkin ya shigo musu da wata dabara ta tsawaita zaman kan kujerar shugabanci, kamar yadda aka shaida hakan a wasu ƙasashen Afirka. To amma a wannan dai yana zuwa ne yayin da ɓangaren sakamakon zaɓen sanatoci da aka fitar ya nuna cewa jam'iyyar ta George Weah ta sha kashi. Inda a cikin kujeru bakwai da aka fitar da sakamakon zaɓen su, jam'iyyar adawa ta samu kujeru huɗu, yayin da jam'iyyar mai mulki ke da kujera biyu kawai. To sai dai akwai sauran kujeru takwas da ba a kai ga bayyana sakamakon su ba. To duka-duka a ƙarshen labarin duniyar kenan, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da sashen Hausa na Randawa Media Concept. Kar ku manta za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu idan kuka leƙa YouTube channel ɗinmu na Duniyar Labarai. Ku yi subscribing sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun zafafan labarai da zaran mun ɗora. Kafin na madadin dukkanin ma'aikatan sashen Hausa na Randawa Media Concept, musamman ma dai abokan aiki na na wannan lokaci da suka taimaka min dan ganin shirin ya zo gare ku. Isa Sani Randawa nake cewa mu kasance lafiya da alkhairi.